Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Yaro ne kashi na huɗu wanda Aisha ya bugu guri ta rubuta. Amma idan wannan ne son kun ko wannan channel ta mutu, ku danna mun subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙarar sanarwa. Da bayanan gasar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Faisal kam ganin Aisha na son yin bacci, gashi babu kyau bacci a irin wannan lokaci, ya sa saurin tura hannunsa a cikin rigarta. Yana mai shafa dukiyar bakinta. Zabura ta ta zaune tamkar za ta yi mashi kuka. Babu alamar wasa a bisa fuskar shi ce, "Lafiya?" Ai kamar jira take yi magana. Ta fara kuka, cikin kan take magana tana mai cewa, "Ni mutuwa zan yi." Dariya ta bashi, amma haka dai daure tare da cewa, "Ba za ki mutu ba, kin ji? Dan sai ma na riga ki mutuwa. Kuma ina so ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zan yi miki yanzu. Babu kyau bacci a irin wannan lokacin, shi yasa ne miki haka. Kin ji ko? Daga yau ki ƙara." Cikin sanyin murya ta ce da shi, "To, dawo ki kwanta." To ya ba yi mata magana. Ba musu ta dawo ta kwanta, sai dai idanunta a buɗe suke. Cikin sanyin murya Aisha ta ce, "Insha Allah gobe zan fara zuwa makaranta. Na Allah ga cewa abin ya kawo mota ta dan da isa nake safiya." Babu alamar wasa ko rama a saman fuskar shi, yana mai ce mata, "Wai da yake cewa zaki je makaranta, da izinin wa zaki je?" Tashi zaune Aisha ta yi cikin ɓacin rai ta ce, "A wurin da makarantar ma idan zan je sai na tambaye ka?" Cikin gatse Faisal ya ce, "Ban sani ba." Da ɓata rai ta tare da cewa, "To ni dai zan je makaranta gobe insha Allah. In bai kawo motar ba to zan hau mashin ne kawai." Ta ƙara shi magana tare da miƙewa ta wuce zuwa falo. Shi ma Faisal bai ta falon yayi. Cikin burmushi cikin murya ya ce da ita, "Aisha, wato ni ke faɗa haka har kina ƙiran cewa za ki hau mashin?" Murmushin ta kai ce tare da cewa, "Na hana ki zuwa makarantar, in kin isa ki hau mashin ɗin." Ya faɗa yana nuna ta ɗan yatsansa. Ci gaba da magana da cewa, "Ki raina min hankali, kina matsayin matata, matar aure na, ki ce za ki hau bayan wani ƙato?" Duk kalaman nata babu abin da ya ƙona mishi rai kamar hawa babar da ta ce za ta yi. Ko ma ɗaki Faisal ta canza kayan shi. Dan Aisha ta yi bala'in ɓata mishi rai. Ba shi da gidan ba sai ƙarfe 10 saura na dare. Lokacin Aisha tana kallon wani Indian film. Da salama a bakin shi ciko cikin falon. Ciki ciki Aisha ta amsa mishi. Da ya shigo da ita ya bata. Sannan ya shige cikin bedroom ɗin shi don ya watsa ruwa. Bayan kamar mintuna 30 sai ga ya fito sanye da jalabiya mai gajeren hannu a cikinsa. Zauna ya kusa da ita yana mai cewa, "Aisha, yunwa nake ji," ya faɗa yana mai shafa cikinsa. Tashi tsaye ta tare wucewa zuwa kicin. Ta zo mishi abinci a cikin plate, sannan ta dawo ta ajiye mishi a gabansa. Sai da ya ci abincin ya ƙoshi, sannan ya kai duban shi a gwamnan da ke mana ɗakin. 12 saura ya gani. Da aka cikin hanzari ya ce, "Tashi mu tafi. Aisha, tashi mu je mu kwanta, kar mu makara." Kallon ta tare da cewa, "Ka tafi, ina zuwa." "A'a, kin ga ki tashi mu tafi tare. In na gama da ki sai ki dawo ki ci gaba da kallon naki," ya faɗa yana mai kashe wutar falon. Suna shiga ɗaki ya cire lafiyarsa. Sai gashi babu komai a cikin nasa. Kai tsaye bai ɓata wani lokaci ba haye gado. Ta za ta hau ne ya cire mata kayan jiki. Ta za ta hau ne ya cire ita, "To ki cire kayan baccin naki mana." Kanan za ta ɓata mishi lokaci ne sa Faisal janyo ta zuwa cikinsa. Ya fara shafa ta yana mace ƙoƙarin cire mata kayan da ke cikin nata. Kwa ta fara yi mai cikin sanyin murya ya ce da ita, "Wai menene da hakan?" Cikin kukan ta ce, "Ni ba zan iya ba." Murmushi ya tare haɗe bakin soji guda. Bayan wasu 'yan mintuna ya ja ta suka faɗa saman gadon. Suna faɗa sama gadon Aisha ta fara tutturjewa tana mai cewa ya ƙyale ta, ba za ta iya ba. Duban ta yi tare da cewa, "Saboda me kike son hana na haƙƙina? Ɗazun nan fa kai ka gama yi min rashin mutunci." Da kallo ya bita wanda idanun suka fara canza launi suka kuma launin ja. Babu alamar wasa a saman fuskar shi ce da ita, "Aisha, da kai idan na zo saduwa da ke Kar ki sake kawo min irin wannan magana, kina ji na? In kuma ba haka ba, in ba wanda ya shafi abin da muke yi ba, in ba haka ba, kin ji na ce wallahi zan mugun saba miki. Cikin da na yi sanyi, ta san Faisal baya rantsuwa, za ta iya cewa yau ne ma ranar farko da ta ji ya ce wallahi da bakinsa. Kin san ba da isasshiyar lafiya, in kuma kika ƙarasa ni shikenan sai ki huta, ya faɗa rai a ɓace, kuma fuskar shi babu alamar rahama a samanta. Ya kai gama faɗin hakan ke da wuya, ya kai bakinsa kan dukiyar fulaninta yana mai tsotsa. A haka har sai da ya ji zuciyar ta yi sanyi kafin daga bisani ya fara sarrafa ta yadda yake so. Tashi Faisal ya zo gurinta, ya zo gurin kanta tare da mata rumfa, ya kuma saka bananarsa a cikin bakinta, shi ko ya sa bakin shi a ƙasanta ya fara mata wani irin tsotso. Dan fa Aisha ta fara nishi tana mai daɗawa da kafafunta saboda daɗin da take ji. Ita ma ta ƙara ƙanƙame bananar shi, bananarsa. Ba abin da kake ji a cikin ɗakin face sautin numfarfashin su inda yake hawa da sauka. Sai ya juya ya dawo ƙasanta, a lokacin bakin shi na can ƙasan birnin tarayyarta, yayin da hannun shi ɗaya kuma yake saman ƙirshin ta yana mummurza sai yadda yake so. Wani irin kukan daɗi Aisha ta fara yi tana mai faɗin, "Zan yi fitsari." Ɗaguwa ya tara kallonta, yatsan sai saka a ciki ya fara mata wani irin salo mai wuyar sarrafawa. Cikin sanyin murya ce, "Za ki fitsari?" Da ka ta mishi alamar e. "To ki a nan mana." "A'a, daɗi yake ji." "Akwai daɗi kenan." Sake ɗaga mishi kai ta alamar e. Ya sake mai da bakin shi wajen ya ci gaba da abin da yake. Ta ɗaware mishi kafar ta yayin da jikinta ya haurawa. Ɗaura hannunta a saman kan shi tana mai faɗin, "Wasu akwai daɗi fa sosai," ta faɗa ba tare da ta faɗa tare yin wani irin nishi. Ɗago da kan sai ya sake kallonta a karo na biyu game da sakin wani ƙayataccen murmushi a saman fuskar shi. A dara saduwa da iyali yayi sannan ya shige ta. Faisal kam sai da ya kai wajen misalin ƙarfe 3:30 sannan ya bar Aisha yana mai sa mata albarka. Ɗaukar ta yi cincin tare da wucewa da ita toilet, sai dai suka yi wanka suka tsarkake jikinsu, sannan ya dawo kwantar da ita a saman gado, ya kuma ɗora hannunta a saman bananar shi. Cikin sanyin murya ce da ita, "Tun lokacin da muke tare ina so hannunki ya kasance a saman nan," ya faɗa yana mai ɗora hannunsa a saman nata wanda ke riƙe da bananar tashi. Cikin sanyin murya Aisha ta ce, "In tambaye ka mana." "Ok, ina jinki." "Dan Allah babu maganin rage girmansa?" Cike da mamaki Faisal ce, "Girman me?" Da hannu ta nuna mashi alamar bananar shi. Ta faɗa har wannan lokaci tana mai riƙe da bananar tashi a cikin farko. Murmushi yayi ya ce, "Amma kuma girmanta dai ko ƙanƙantar ta?" Zaro ido waje dai ta yi cewa, "Girmanta kuma tana da girma ma sosai." Murmushi ya ce, "Ma kuma aika shi da girmanta kina iya ɗauke ta." Kuma fuskar ta saboda kunya shi da take ji, sai dai tana ɗan yin murmushi ƙasa-ƙasa. Rungume ta yi tsam a jikinta yana mai faɗin, "Aisha, ina miki son da bana yi wa kaina. Don Allah ke so ni ko da da rabin son da nake miki ne, kin ji?" Daga baccin awa 1 suka yi suka tashi don gabatar da sallar asuba. Tun da Faisal ya tafi masallaci bai dawo ba sai ƙarfe 7:30 na safe. Nan ya samu Aisha akan sallaya tana ta faman sharar bacci. Ɗaukar ta yi cincik tare ɗora ta a saman gado. Ya dawo falo ya zauna yana mai duba laptop ɗin shi. Bayan kamar sati 2 wani zazzafin zazzaɓi ne ya rufe Aisha. Magani Faisal ya bata, sannan ya umarci ta ta fitsari don yana son ya gwaji awon ciki. Aiko gwajin farko sai ga bayyanar ciki a tare da Aisha.
Wasu hawayen farin ciki ne suka soma zubowa daga cikin idanun shi. A cikin zuciyar shi yana mai cewa, "Allah sarki, ashe ne ni ma zan ga jini na. Aisha, Allah ya sa Allah ya sauke ki lafiya." A lokacin Aisha tana ta faman sharar bacci, kasancewar zazzaɓin da ke cikin ta ya sauka. Faisal kam akan sallah ya kwana, sai faman yau Allah kirari da godiya yake yi bisa wannan babbar kyauta da ya mishi. Ya san a duniyar nan babu abin da ya rasa sai dan uwa na jini. Ga shi kan Allah ya ji kanshi da rahama, ya ba shi ma ɗan shi na jini, duk da cewa bai zo duniya ba, amma ga dukkan alamu shi ma dai zai ga ɗan shi, zai kai ɗan shi a duniya. Aisha ta ji daɗin jikinta, duk da dai bata dawo garau ba, amma dai za mu iya cewa alhamdulillah, domin jikin nata da sauƙi. Faisal bai faɗa Aisha cewa tana ciki ba, amma yana tsananin ba ta kulawa sosai fiye da lokacin baya. Idan ya tafi wajen aiki, yakan siyo mata kayan ciye-ciye da makulashe. Haka yasa wani lokacin ko tana son abu, kafin ma ta kai kan faɗa mashi, sai gashi sai kawai ta ga ya kawo mata. Haka lokaci ke tafiya tamkar da daƙiƙar agogo take tafiya. Yanzu Faisal baya samun matsala tare da Aisha ko da a wajen sex ne kuwa. Hakan haka yake yi abin shi yadda ya ga dama, ya kuma sarrafa ta yadda yake so, saboda ita ma sha'awa ke yawan damunta. Gwadon tana ɗauke da cikin da bata san tana da shi ba ne oho. Ranar wata Monday, Aisha na zaune a falo, ta sa riga da wando a ciki, tana kallon wani Indian film. Kwatsam sai ta yi sallama. Amsa sallama ta raba da umarnin a shigo. Kawarta ta ce Lati 'yar makarantarsu ta shigo cikin gidan. Kallonta Aisha ta yi cike da mamaki tare cewa, "Wasan gani haka kamar Salatu." Karasuwa Talatu tare zama tana mai faɗin, "Masha Allah." Miƙewa Aisha ta tare kawo mata drinks da kuma abincin da za ta taɓa. Talatu irin 'yan matan nan ne masu wayanda idanunsu ya gama buɗewa da yawon bariki. Ya sa iya mutunci kawai suke da Aisha, sam sam ta bari ta san gidansu ba. Sai dai a haɗa a school a kuma raba a can. Talatu ce ta ce, "Wallahi ƙawata baki da kirki. A ce za ki aure ko ki faɗa mana, haba dan Allah. Sai ka ce ana zaman ka ba." Kallonta Aisha ta tare cewa, "Allah ki haƙuri. Wallahi auren da ya zo min nema ba shiri. Shi yasa ma ban faɗa muku ba. Kuma da yake auren auren gida ne ma shi yasa." "To ai masha Allah," Talatu ta ce tana mai yatsa na fuska. "Amma yanzu ya batun koma kurki school, babu shi ko? Har sai kin kai ka haihuwa ko?" Dariya Aisha ta tare cewa, "Tun kafin ciki ya zo har an fara batun haihuwa." Ciki da mamaki Talatu ta kalle ta tare cewa, "Au, wato yadda aka yi mana rowar biki haka ma ake so a mana rowar haihuwar kenan. Ban gane abin da yake nufi ba, ni ba da ciki." Aisha ta ce, "Wallahi ƙawata kina da ciki. Yaushe rabonki da kiga jininki?" Sai da Aisha ta ɗan yi shiru tana tunani kafin daga can ta ce wa ƙawarta, "Wata 2 yanzu kenan ban yi jini ba." Kallonta Talatu ta tare cewa, "Ƙawata, wallahi kina da ciki, gashi nan ma ya bayyana a cikin ki. Ai kallo ɗin ne miki na gane cewa ciki ya shige ki." Cikin sanyin ma Aisha ta ce, "Kuma gaskiya ni ba na so, da haka kawai cire shi zan yi. Ni ban shirya haihuwa yanzu ba." "Gaskiyar ki ƙawata, da ni ma gaskiya ina hango miki, a ce daga aure kawai sai shiga ciki," Talatu ta faɗa tana mai jaddada wa ƙawar ta abin da ta faɗa. "Kin ga, in ba kya so kawai ki tashi mu je in raka ki zuwa wajen wani yanzu yanzu ne ki domin shi." "Eh gaskiya mu je yanzu, don wallahi cikin nan matsala zai zama min. Kin ga mu je," Aisha ta faɗa tun hawaye na ɗan zubowa daga cikin idanunta. "To tashi mu je," Talatu ta faɗa. Tashi Aisha ta je jirgin kayan jikinta, sannan suka fice daga cikin gidan. Wani ƙaramin asibiti na wani inyamuri suka je. Babu abin da ake yi a wannan asibitin face zubar da juna biyu. Ko cikin wata 9 ne aka kawo, inda aka ba shi wani, inda aka ba wannan inyamurin kuɗi, to take ko zai cire cikin.
Suna a zuwa Aisha ta biya kuɗin da za a cire mata cikin. Wani ɗaki aka nufa da ita. Akai ta ɗauki 'yan awanni kafin da bisani ta fito har an gama cire cikin. Bayan fitowarsu daga asibitin kenan, Talatu ta ce da ita za ta wuce gida. Sai zuwa gobe insha Allah za ta zo ta duba cikin nata. Bayan Aisha ta yi wa Talatu godiya suka rabu. Fitowa bakin titi Aisha ta tana ƙoƙarin tarar abin hawa. Faisal ne ya fito daga wajen aikin su yana ta saurin zuwa gida. Kasancewa yau ya makara bai tashi da wuri ba. Tun daga nesa ya hango Aisha a bakin titi a ƙofar asibitin Emeka. Dan take ya ji gaban shi yanki ya faɗi. Ta wani ya tare karanta duk wata addu'a da ta zo bakin shi. Abin da yake cewa shine Allah ya sa hasashen da yake ba gaskiya ba ne. Sai dai ya da ita sannan ya ja mota ya tsaya. Aisha kuwa ganin motar Faisal tsaye a gabanta ya sa hantar cikinta da kuma 'yan hanjin cikinta kaɗawa. Hannu Faisal ya sa tare da har buɗe mata motar ɓangaren mai zaman banza. Take ƙofar ta buɗe lokaci guda. Jiki a sanye Aisha ta shiga cikin motar, ta shiga ta zauna. Tana shiga ya ja motar da ƙarfi kamar zai tashi sama. Ko kallon da take bai yi ba. Suna shiga cikin gida Aisha ta yi saurin sauka daga cikin motar. Ta nufi cikin harabar gidan da sauri saboda ta san abin da zai faru. Musamman saboda yadda ya riƙe da tsananin kishi a gare ta. Kuma gashi ta fita ba tare da ta tambaye shi ba. To jama'a, me zai faru tsakanin Faisal da Aisha? Gashi cikin da ya ƙwallafa wa rai ta zubar da shi. Wani irin mummunan hukunci Faisal zai ɗauka a gare ta? Ku dai ci gaba da kasancewa da mutum za ta ka a cikin littafin na yaro ne wanda Aisha Yakubu Guri ta rubuta, ni kuma Abubakar Sale nake karanta muku shi a wannan channel tamu take da ya Hausa Novel TV. Nake cewa idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel tamu, to ku danna mu subscribe sannan ku taɓa alamar ƙarar sanarwa don ya dinga sanar da ku da zarar mu ɗora sabon shiri. Kana kuna damar ajiye ra'ayi, ƙorafi ko ba game da littafin da muke kawo muku. A huta lafiya.